To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da ba su dama domin su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma sayan fili su wato tallata hajojinsu. Shirin Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo wasu mai batutuwa wadda suka shafi tsaro, tattalin arziki, siyasa da dai sauransu. Inda shirin kan gaito masana daban-daban wanda suka haɗar da masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, 'yan siyasa da dai sauransu. Idan lokaci ya samu, shirin kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Usman Kabir Kukan Daka, wanda tsohon shugaban ma'aikata ne na jihar Gombe kuma dan gwagwarmaya ne, tsohon shugaban karamar hukuma ne a jihar Gombe, dan siyasa ne, dan gwagwarmaya ne, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda yake ma'aikaci a hukumar Ramfak da ke nan birnin tarayya Abuja. Yau za mu duba mu ga cikan shekara 2 na ita wannan gwamnati ta ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Shin yaya kamun ludayin ita wannan gwamnati, wasu abubuwa aka cimma? Haka na a garuruwanku, jihohinku a inda kuke rayuwa, waɗannan gwamnoni da kuke rayuwa jihohinsu, shin a shekaru biyunsu ko kuma shekara 6 na gwamna me suka yi, yaya kamun ludayinsu yake? Jihohin arewa maso gabas akwai jihar Bauchi, ya gama shekaru, ya gama wa'adinsa na karo na biyu, ma'ana yana cikin shekara na 6 kenan. Jihar Gombe shi ma shekara 6, jihar Adamawa shekara 6, jihar Taraba shekara 2. Idan ka dawo jihar Yobe shekara 6, jihar Borno shekara 6. Haka idan ka gangaro ka zo ka ta jihar Jigawa, shi ma shekaransa 2 ne yanzu akan karagar mulki. Jihar Kano shekara 2, jihar Katsina shekara 2, Zamfara shekara 2, Sokoto shekara 2. In ka gangaro ka ta wata jihar Neja, shi ma dai shekara 2 ne. Haka idan ka dawo wato jihar ta Kaduna, ita ma dai shekara 2 ne. Idan ka ta wata Plateau, shi ma shekaransa nawa? Shekaransa 2 ne akan karagar mulki. Idan ka ta wata Nasarawa, shi ma ya cika wato shekara 6 akan mulki. Shin ya waɗannan kamun ludayin waɗannan jihohi? Jihar Kogi shi ma shekaransa 2 ne, jihar Kwara da dai makamantansu. To masu kallon mu, waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna. Shin 'yan majalisunku da sanatocinku, yaya kamun ludayinsu yake a majalisa? Yaya hoɓɓasa wasu ta wajen kafato muku ribar demokuraɗiyya a majalisar dokoki ta ƙasa? Waɗannan batutuwa su ne za mu tattauna. Idan har bakon namu ya samu shigowa nan ba da jimawa ba, za ku ji mu tare da shi. Kafin mu tsunduma cikin shirin yanzu kan za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ɗaura. An sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsi Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako. Daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda na faro muku na muku fara muku shimfiɗa dangane da maudu'in da za mu tattauna, inda a yau za mu tattauna cikar wannan gwamnati shekara 2 a karagar mulki, shin yaya kamun ludayin ita wannan gwamnati, kama daga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu? Akwai alƙawura da yawa, akwai abubuwa, wasu tsare-tsaren gwamnati wanda ya tsauri ma 'yan ƙasa, wanda ya ci karo da wasu abubuwa da yawa, musamman batun cire tallafin man fetur. Idan 'yan Najeriya za su iya tunawa, a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, a ranar ne shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire janye tallafin man fetur ga baki ɗaya kwata-kwata. Tun daga wannan rana har zuwa rana ita yau, 'yan Najeriya sun shiga wani hali na tashin kayan goron zabi na kayan abinci, kayan masarufi sun tashi, sannan ga man fetur ɗin shekaran kansa, ga zirga-zirga, batun sadar da zumunci, harka sufuri na kasuwanci, abubuwa gaba ɗaya sun dawo wannan lokaci. Amma ita gwamnati ta faɗi cewar ta cire wanga tallafi, ta cire wannan tallafin man fetur ɗin ne ba don komai ba sai domin inganta tattalin arzikin Najeriya. Shin cire tallafin man fetur da aka fake da cewar wasu ɗaiɗaikun 'yan Najeriya ne suke amfana da shi wannan tallafin man fetur ɗin, to yanzu dai mun gane cewar mu ne ɗaiɗaikun, an gane ai. So don haka yanzu zuwa yanzu me gwamnati ta yi da waɗannan kuɗaɗe da ake batun a waɗannan kuɗaɗe tun daga cire tallafin man fetur? An ce an samu raran kuɗaɗe masu yawan gaske. Fine, mun yadda an samu kuɗi, ina kuɗin yake? Ina waɗannan kuɗaɗe da ake ƙwatowa daga ɓarayin gwamnati? Duka ya kamata a ce gwamnati ta tara waɗannan bayanai ta yi wa 'yan ƙasa domin mu gamsu da cewar yes, Mun yadda an cire wannan tallafin man fetur ɗin domin a bunƙasa harkar tattalin arzikin Najeriya. Amma zuwa yanzu, shin 'yan Najeriya abubuwan da ya kamata a ce misali gwamnati ta mai da hankali a kansu, zuwa yanzu mun same su 100%? Ana iya cewa shekaru 2 ya yi kaɗan a kwatanta wato nasarar ita wannan gwamnati. A'a, ai kwana ba wasa ba, shekara ba wasa ba. Ba maganan kwana 100 ake yi ba, ba maganan shekara ɗaya ake yi ba, ana maganan kwanaki 700 ne akan karagar mulki, shine shekara 2 kenan. Tun da shekara da kwanaki 700 da 'yan kai, tun da ana maganar shekara 2 ne, ashe ko an ci zango, an ci rabin zango. Ya kamata a dubi ita wannan gwamnati ta fuskacin adalci, ta fuskacin inda ta gaza, ta fuskacin inda ta ci gaba a yaba mata, inda kuma ta gaza lalle lalle ya kamata a ja hankalinta. Ta ɓangaren tsaro, za mu iya cewa ta wasu wurare za ka iya yaba wa ita wannan gwamnati ta hanyar menene? Ta hanyar wasu manufofinta da kuma tsare-tsarenta na wajen daƙile sha'anin tsaro a ƙasar nan. Su hafsoshin tsaron ƙasar nan suna iya ƙoƙarin su ba dare ba rana. Sannan kuma idan ka ɗauki wannan, sai ka dawo ɓangaren shi ma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da irin nasu rawar da suke takawa ba dare ba rana. Wasu abubuwan na sha'anin tsaro ba lalle ne ni da kai mu san me ake ciki ba, amma dai su sun san halin da suke ciki na cewar ba dare ba rana ba sa iya wato samun sukuni dangane da halin da ake ciki. Yau ɗin nan idan kana cikin wannan a tsarin na sha'anin tsaro a ƙasar nan, misali kana cikin masu ruwa da tsaki na sha'anin tsaro, duk lokacin da aka ce maka an samu taɓarɓarewar tsaro a wani lokaci, zaka ji wato hankalinka ya tashi. To don haka irin haka ne ake samun waɗannan matsalolin. Ya zama wajibi 'yan ƙasa su duba su gani cewar wannan gwamnati a shekara 2 me aka cimma, ina ta cimma a yaba mata, ina kuma ta gaza a jawo hankalinta a kuma taya ta domin idar da wannan nufi. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a kyakkyawan zato ya cire tallafin man fetur da kyakkyawan manufa, watakila hakan kuma ya jawo cikas da abubuwa da dai makamantansu. Shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu dan jautar rabin lokacin da zai ba mu damar shigowa da bakon mu, alabashi da muka dawo kuma shirin sai muka sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, Wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku tun farko, shirin ya karɓi bakoncin Honorable Kabir Usman Kukan Daka, tsohon shugaban ma'aikata na jihar Gombe kuma wanda ya riƙe karamar hukumar ta jihar Gombe, kuma dan gwagwarmaya kuma dan siyasa kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma ma'aikaci a nan Ramfar kenan birnin tarayya Abuja. Ranka da ɗaya, mu ne maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, to alhamdulillahi, a yau maudu'in namu shine za mu duba mu ga cikar wa'adi na shekara 2 na ita wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin jam'iyyar APC, wadda zuwa yanzu wasu gwamnoni su ma sun cika shekaru 6, wasu kuma gwamnoni shine zangonsu na farko, sun yi shekaru 2 a kargar mulki. Tun daga lokacin da shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kama wato ragamar mulkin ƙasar nan a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, ya wato furta janyewar tallafin man fetur ga baki ɗaya, wanda tun wannan lokaci zuwa yanzu al'amura dai ba su daidaita ba. A iya cewa da kyakkyawar manufa shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya cire wannan tallafi da nufin wato haɓaka tattalin arzikin Najeriya kamar yadda wato mahukunta suke faɗa. Ranka daidai, idan muka faro tun daga ranar farko ta ita wannan gwamnati zuwa yanzu, me ka kalli al'amura na ci gaba, ina abubuwa suka kasa wanda kuma za ake ganin cewar za a yi uzuri, wani abun kuma za a taimaka domin a ƙarasa tare, a gudu tare, a tsira tare?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda Abdul Fattah kake bayani, lallai yanzu ne lokacin da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai cika shekara 2 akan mulki, wadda kuma yanzu shekaru 2n nan sun zamanto akwai abubuwa na jin daɗi da abubuwa na rashin jin daɗi a cikinsu. Kamar yadda kai bayani a cikin shimfiɗar ka, kayi bayani akan shugaban ƙasa yana ana rantsar da shi, a cikin bayanansa ya kawo bayanin janye tallafi na man fetur. Wadda shi janye wanda ya yi nan ya yi bisa iya tunaninsa da iya gaskiyarsa, Tunanin cewa hakan shine zai ceto ƙasar nan daga cikin haƙula'i da ta shiga. Kuma lallai alal haƙiƙa ka sani cewa a Najeriya ƙasa ce wadda cin hanci da rashawa da rashin gaskiya ya yi mana katutu. Ina gama kaman jiya wata alƙalin kotu na tarayya ta yankewa wani matashi ɗan tsohon ciyaman na PDP na ƙasa
Jihar Lagos.
Ahmadu Ali, ɗansa wadda suka yi badakala na man fetur wadda ba su kawo shi ba, kuma suka ce sun kawo shi, aka biya su subsidy wajen kaga kusan biliyan 2 Da ɗigo biyu na banza wadda aka ɗauka aka ba su.
Kan da ɗigo biyu.
To wannan fa shi kaɗai ka gani, ko shi kaɗai ka ji, ko shi kaɗai aka kama. Tsawon shekarun nan akwai mutane da dama waɗanda aka azurta su ko suka azurta kansu ta rashin gaskiya. To kaga a sai abin da ake faɗi na cewa abin da aka mulmula a cikin tsari na subsidy ɗin nan an har haɗa shi da rashin gaskiya a ciki, kaga wannan ya gaskatar da abin da shugaban ƙasa Yake faɗa.
yake faɗa.
To sai Allah ya san biliyoyi nawa ko tiriliyon nawa a tsawon shekaru nawa aka rasa ta wannan hanyar almundahanu.
Subhanallah.
To kaga hakan ya kawo aka janye tallafin nan. Amma janye tallafin nan bai zo da sauƙi ba, domin ya haifar da wasu matsaloli na ƙashin kansu. Shi sa kullum idan kana gwamnati, idan kuma kai mai yanke shawara ne ko mai fitar da ma'ana policy, tsare-tsare da gwamnati za ta bi, to ana buƙatar kullum a zauna a yi nazari, a duba a ga idan an janye me alfanunsu, idan aka bar shi me rashin alfanunsu. Sai an zauna an yi dogon bincike, an yi nazari kafin nan misali a yanke hukunci. In ba haka ba sai ka ga cewa wataƙila kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma alal haƙiƙa a ɓarin gwamnati, wannan tsari ya ba da daman cewa gwamnati kuɗin da ya kamata ta rinka biya na wannan subsidy, da na gaskiya da na ƙarya, kaga ita gwamnati ta sama wa kanta sauƙi, kuma ya ba ta daman kuɗaɗen da ake samu a ƙara wa jihohi da ƙananan hukumomi domin su ci gaba da ayyukan raya ƙasa. Amma alal haƙiƙa abun ya haifar da wahalhalu domin ya shafi abubuwa da dama. Kaga daga zarar ran da aka ce an cire subsidy ɗin nan, kaga Najeriya ta hargutse. Dukkan abin da yake kasuwa kusan ya ninka kuɗinsa sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar.
Ba kaɗan ba.
Wadda komai dai ya tashi a ƙasar nan. Hatta yanzu gidajen haya kana gani a garin nan, gashi dai gari ne na ma'aikata. Yanzu gida dai wadda za ka samu ba gida na ƙasa da miliyan 5 a haya, miliyan 6, miliyan 7. Kuma fiye da kashi 90 na ma'aikata da suke aiki a cikin Abuja nan, a kuɗinsu da suke samu na salary a shekara bai kai, wasu bai kai miliyan 5 ɗin ba, fiye da kashi 80. To an zo misali mai gida ka karɓe kuɗin da ma'aikaci zai ci abinci, zai biya kuɗin makaranta, zai sha mai, to kaga ai rayuwa
Ƙwarai da gaske. za ta yi tsada.
Za ta yi tsada. To kaga wannan abubuwa su ne abin da ba a yi nufi ba wadda wannan abu ya haifar, amma shi cire subsidy ya haifar. Amma alhamdulillahi, a gaskiya a kwalliya na biyan kuɗin sabulu. A sannu sannu 'yan Najeriya za su gane me aka yi, amma dai babu daɗi.
Na'am. To baya ga wannan batun maganan cire tallafin man fetur, mu dawo mu kalli sha'anin tsaro. Shin ya za ka iya bayyana kamun da ita wannan gwamnati, Musamman ganin cewar a farkon gwamnati din, saboda kasancewar arewacin Najeriya ita tafi fama da wannan matsalan, watakila shi yasa shugaban kasa ya ɗauko ministoci duka na tsaro daga arewacin Najeriya, mai bayo shi shawara kan harkokin tsaro duka daga arewacin ƙasar nan, saboda watakila tunda su suka fi sanin yankin, watakila za su fi jin wato ƙarfin gwiwan da su yaƙi wato harkar tsaro. Ya kalli wannan al'amari?
To, shi batun magana harkar tsaro, abin da ke faruwa a gaskiya sai dai a ce Allah ya sawaka.
Amin.
Kuma arewacin Najeriya, rashin tsaron nan a nan abin ya fi muni. Kuma kamar yadda ka faɗa, kusan duka hukumomin tsaro na Najeriya, da na soja da na 'yan sanda, duka a hannun 'yan arewa yake. To amma ba na zaton cewa wataƙila ko kwalliya zai biya kuɗin sabulu.
Ko me yasa?
Duk da idan kana bibita abin da ke faruwa a kafafen yada labaru, yadda kowace ma'aikata take bayani na irin ayyukan da ta yi a cikin shekara 2, ana nuna irin nasarori da aka samu ko akasin haka. In ka tafi da abin da misali mahukunta suka nuna a game da abin da ya shafi tsaro, sai ka ce an samu nasara, domin jama'a suna gani, an nuna musu akan talabijin, sun ji a bayanin labarin ministocin da ya dace yadda manya-manyan 'yan ta'addan nan da ake nema kusan duka an shafe su. Yawwa, kuma ana nan ana ta fafatawa. Amma har ga Allah kuma in ka zo wani ɓangaren, ɓangaren 'yan ƙasa, watakila su ce maka ba a ci gaba ba. To wannan kowa ya dogara daga wanda ɓangare yake kallon matsala. Yawwa, amma dai har ga Allah wannan harka na rashin tsaro kaman karuwa yake yi. Kuma abin da ya sa yake abin yana ba wa mutane mamaki a ƙasar nan, domin jami'an tsaron Najeriya sun yi fice musamman a ƙasar Afirka a irin ayyuka na musamman da ake tura su, sun yi rawan gani ko, amma a cikin gida ga abun yana nema gagari kundila. To me ke faruwa? A kuma mutanen nan da suke aikin nan bariya su ne bara, su ne bana, ba a canja tunani da tsari yadda ake aikin ba. To wataƙila in ba an canja tsarin ba, mai yiwuwa ba za a samu nasara a cikin gaggawa da ake buƙata ba. Hasali ma mutane suna kira kullum, misali ana karantawa a jaridu ko a kafafen yada labaru da na talabijin, sai ka ji akan cewa jami'an tsaro sun kori 'yan ta'adda. To ya kamata a ce jami'in tsaro ba jira zai yi misali sai 'yan ta'adda sun zo kansu kafin nan su yi repelling nasu ba. Ya kamata a kai musu yaƙi inda suke.
Su fita su dai farautansu.
Su fita su yi farautansu. Ba jira za a yi sai sun zo sun kashe jami'an tsaro kaza, ko sai sun kona bariki, ko sun kona inda jami'an tsaro aka tsugunar da su kafin nan kuma a tafi a kai musu farmaki ba. Ai ya kamata a ce ana tafiya farautansu ne. Kuma kullum ina faɗa, in dai ba amfani da na'urorin zamani za a yi ba wajen wannan yaƙin, yaƙin nan ba za a samu nasararsa a cikin hanzari yadda ake buƙata ba. Sannan kuma kullum ni dai akwai abin da yake ƙarfafa min zukatana ko zuciyata, ina tunanin cewa waɗannan 'yan ta'adda da abin da suke a ƙasar nan ba su kaɗai suke yi ba, akwai waɗansu a bayansu. Ya kamata a yi ƙoƙari a gane su waye waɗanda suke bayansu ma, domin a tarihi ya nuna Turawa ba kasafe suke so su bar ƙasashe masu tasowa su ci gaba ba, domin burin su ne mu zauna a yadda muke, ya zamanto komai mun dogara da su, su zo su ɗebi arzikinmu, su ɗebi ma'adananmu, su kai ƙasansu su sarrafa shi, a kawo mana a sayar mana shi a cikin da tsada. Sai dai mu zauna a kan haka. To suna tunanin cewa idan ƙasashe suka taso suka ci gaba, to tattalin arzikinsu zai ruguje. To sabili da haka shi sa a nawa nazari da tunani da kuma wasu makamantana suke tunanin cewa Matsalar da take faruwa ta tsaro ba matsala ce kawai ta 'yan ƙasa suka tashi suke wa ƙasa bore ba. Akwai masu zuga su, masu zuga su nan kuma suna ƙasar waje. In ba haka ba, misali, ta yaya za a yi irin makamai da suke da shi, ta ina suka samu wayannan makaman, waye sayar musu, sannan kuma waye koya musu yadda ake sarrafa wayannan makamai? Kaga wayannan tambayoyi ne da suke bukatan ansa.
Kwarai da gaske. Na'am, to ba ga sha'anin tsaro, bari mu kalli muhimman ayyuka na raya ƙasa, musamman ma idan muka kalli a yanda ayyuka suke gudana da batun magana babban kwangilan nan da aka bayar na titin nan daga jihar Lagos zuwa wato Kalaba, da kuma titin daga misali daga Katsina zuwa Sokoto, daga gasunan dai manyan tituna da ake ta. Amma da 'yan Najeriya suna kallo a matsayin ku masu sharhi da fashin bakin a kan al'amura na yau da kullum, suna son su ji wani abin da za ku iya cewa dangane da irin manyan ayyukan da aka fifita wani yanki akan misali yankin arewacin Najeriya.
To, ka san kowa da irin nasa tunani. Tunanina da naka ba zai zo ɗaya ba.
Ko kaɗan.
Kuma kullum gwamnati idan za ta yi aiki, akwai abin da ake kira priority. Ma'ana ana duba
wanda ya fi
wadda ya fi muhimmanci a lokaci kaza. Shi abin da ya shafi kan hanya waɗanda kake gani, ai harka ce ta zirga-zirgar motoci. Ba sai inda motar take nan ake yin hanyar ba. Yanzu misali a cikin garin Abuja nan, ai kana ga yadda ake ta faɗaɗa hanyoyi domin a samu walwala, a samu sauƙin zirga-zirga.
Kwarai da gaske.
Ana so a ya zamanto Abuja bata zamanto kamar irin wahalar da da aka sha a Lagos ba. Kaga da Lagos ai an sha wahala domin karantar hanyoyin. Amma tun da aka ce wannan Abuja sabuwar capital ne, an tsara ta yadda za a yi hanyoyin nan yadda za a samu sauƙin cunkoso tun kafin gari ya cika kamar yadda ake buƙata.
tun tale-tale, Kwarai da gaske.
Haka kuma yanzu idan ka zo a jihohinmu na arewa, ai akwai jihohin da suke yin flyover wadda muna zargin su, me yasa suke yin flyover? Ba makarantu ba, ba asibitoci ba, ba gina bohula bohula domin a ba mutane ruwa su sha ba. Ai ana ga cewa waɗannan jihohi ci gabansu da motocin da suke safara ko suke zirga-zirga ba ta kai a yi wannan irin Wayannan hanyoyi ba.
Gadajen saman ba.
Kaga ai ɓata dukiyar jama'a ne. To idan ka zo Najeriya nan, a gaskiya a ni dan arewa ne, amma idan kana tafiye-tafiye a cikin Najeriya, ka san cewa a ina arziki yake a Najeriya, a ina motoci suke, a ina kamfanoni suke, wadda ana buƙatan a samu hanyoyi domin a ta zirga-zirga domin ɗauko wayannan kayayyaki da ake sarrafa su. To idan an yi hanya daga Lagos zuwa Calabar, Lagos zuwa Calabar ai Najeriya ne. Kuma harkar kasuwanci za a inganta. Duk lokacin da aka inganta harkar kasuwanci, ai dan arewa ma na da riba a ciki.
Kwarai da gaske.
Tunda kuɗaɗen da ake tarawa na ire-iren wayannan aikace-aikacen, ai zuwa ake nan Abuja a raba shi.
Zai isa inda yake.
Haka kuma a arewan ai gashi nan an yi Sokoto Badagry ko zo ana kai shi ba an yi ne domin misali a buɗe arewacin Najeriya ɗin ta haɗu da Lagos, tunda ita Lagos an riga an aminta akan cewa ita ne cibiyar kasuwanci ta Najeriya. Amma ko da akwai ire-iren wayannan tsare-tsaren, bai zamanto hujja ne misali a yi watsi da arewa ba. Ai sai a buɗe Kaduna, a buɗe Kano, ya kasance cewa mu ma su ne cibiyar mu, ya zamanto ana samun tsari na adalci. Amma wasu wuraren ai yanzu misali ba sa buƙatan kai musu irin wayannan manya-manyan hanyoyin na a arewa nan. Misali, ina motocin suke?
Gaskiya ne.
Ina motocin suke? Ai ana duba yawan traffic da suke bin kan hanya kafin na a ce ga abin da za a yi. Wani zubin ba kai za ka nema ba, akwai gwamnati, akwai ma'aikatan ayyuka ta ƙasa da yin hanya, su kansu suna monitoring, suna duba irin yadda motoci suke zirga-zirga. Wata rana kana zaune za a ce maka za a yi kaza da kaza, domin an san motocin da suke bin kan wannan hanya suna da yawa, dole ya kamata a faɗaɗa shi. Amma akwai hanyar da in an faɗaɗa shi.
Kusan asara ne, kai ka sani.
Kwarai da gaske.
Ba yinsa ba wani abu ne na tasiri wadda zai wadda su abin duk da muna zaune mu 'ya'yan kishiya ne a ƙasan, duk wanda abin da aka yi wa Hassan ana so ya Usaini. To babu laifi, wannan yanci ne kuma buƙata ce ta kai ma ka ga cewa yankinka yana ci gaba. Amma wani abun ba wai ana yin sa ƙararrar bisa son rai ba ne, ana yin sa bisa alƙaluma na ilimi. Wani wuri kaza ya cancanci a abu kaza, wuri kaza ya kamata a yi abu kaza. Akwai abin da za a yi shi kai kanka ka san in an yi shi ba gwamnati asara ta yi.
Kwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne? Kana gani a arewacin Najeriya nan yadda misali waɗansu jihohinmu suke gina makamakan international conference center, a kashe biliyoyin kuɗi, baka ba da ruwa ba, baka ba da wuta ba, baka ba da tsaro ba, baka ba da karatu ba, amma misali ka kashe biliyan kaza. Idan ka ɗauki misali biliyan 10 ko biliyan 20 ka gina conference center guda ɗaya, biliyan 20 ɗin nan idan za a gina gidaje na marasa ƙarfi a baiwa talakawa kyauta A wannan jihar, gidaje nawa za a gina?
a wannan jihar.
Ba ma kyauta ba, a ce kai ka zauna a 50, kashi 50 na abin da gwamnati ta gina an ɗauke ma shi, sauran ka ci gaba da biya har ka iya mutuwa, ba a taimake ka ba?
An taimaki mutum.
Idan ka gina irin waɗannan ɗakuna, suna zaune ma cin kuɗi suke yi, domin akwai lantarki, akwai shara, akwai tsaro, misali kullum ana kashe kuɗi a kansu. In ka yi shi ne domin wani riba da zai, domin ana tsammanin cewa za a yi amfani da shi a samu wani kuɗin shiga, to wallahi wani abin shekara 20 nan gaba ba zai baka miliyan 50 ba ma.
nan gaba, Asara dai kawai aka yi.
Asara. To kaga ya kamata muna la'akari da abin da bukatuwar al'umma, ba wai kawai domin jiha kaza ta yi kaza ni ma sai na yi, an yi abu kaza abin da yake mafi a'ala shi ne kowace gwamnati ya kamata lura da muradu da bukatun al'ummanta, shine abin da ya kamata mu sa a gaba.
bukatuwar al'umma na wannan jihar.
To sabili da haka ka gani dole ita gwamnatin tarayya, ko kamar yadda na gaya maka, idan kana tafiya a Najeriya, in kana tafiye-tafiye kana shiga kowane yankuna, a tsakani da Allah, a ƙarfin tattalin arzikin Najeriya ya fi yawa a yammaci da gabacin Najeriya.
Kwarai da gaske.
To kuma duka a nan kamfanoni suke, a nan zirga-zirga suke. To kaga ko dole ne in ka je ka ga yadda hanyoyin suke, dole ka ga a cewa akwai bukatan wannan ɗin. Amma hakan bai sa a ce arewa ba za a lura da bukatunmu ba.
Na'am.
Yawwa.
To menene ra'ayinka dangane da matakan da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na batun magana tun da an janye man fetur, an babba wa gwamnoni maƙudan kuɗaɗe domin zuwa su rage al'umma raɗaɗin wato halin da aka shiga na cire wannan tallafin man fetur ɗin? Sannan kuma akwai matakan da ita gwamnatin tarayya ta ɗauka ta kuma jaddada wasu na tsohon gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na irin su conditional cash transfer, ta ɓuɓɓullo da wasu sababbin shirye-shirye na tura 'yan ƙasa kuɗaɗe a cikin asusun su na banki da dai makamantansu. Mene ra'ayinka akan irin waɗannan shirye-shirye?
To shi wannan tsare-tsare na baiwa 'yan ƙasa tallafi, to ba a ce an yi laifi ba, kuma komin ƙanƙantan kuɗi suna da ranansu. Amma irin wahalar da ake ciki, wahalar da aka tsunduma a ciki, muke ciki yanzu, don ka biya mutum 15,000 ko za ka bashi na wata 3 ko na wata 4, a gaskiya ai kaman ka ɗauki allura ne ka tsoma shi a cikin kogi, kusan ai ba a yi komai ba.
Kwarai da gaske.
Wahala dai an riga an shige ta.
Ana kuma cikinta.
To da ya kamata, abin da ya kamata dubawa ya kamata a yi, a ga ta ina ne ya kamata a kawo mutane sauƙi. Wannan kuɗi da ake rarraba shi, a ni a ra'ayina kaman asarar dukiyar ƙasa ne. Kuɗaɗen nan da tara su aka yi, aka saka su a wani yanki, wani buƙata ta ƙasa. Misali yanzu duk kuɗaɗen nan da aka watsi da su, da a ce an ɗauke su misali a sa shi a kamfanin tama da ƙarafu na Ajaokuta. A ɗauki wani kuɗi misali a saka shi a man Kolmani na Gombe da Bauchi. A ɗauki wani kuɗi a saka shi a man Kogi. Misali idan aka samu ƙarin rijiyoyin, aka ƙara wannan ɗin mai A Gombe da Bauchi da Kogi da duk inda aka samu ne, zamanto cewa muna tace mai sama da lita miliyan 200 kamar yadda ake buƙata. Ai a sannu a sannu, idan arzikin ƙasan ya ginu, ƙasar ta zauna yadda ya kamata, mu ma sai mun dawo kamar Turawa, ya zamanto wadda bayi da aikin yi ana bashi irin wannan tsari, ana bashi irin wannan kuɗi akan wannan tsari, ana taimakawa kowa da kowa ya samu abin da zai rayu.
Da asusu.
To amma misali ₦15,000 ko ₦20,000 a halin da ake ciki, na sani ko ₦1,000 ne tana da amfani a wajen mabukaci.
Ƙwarai da gaske.
Amma a yau, a yanda rayuwa take, a yanda abubuwa suka yi tsada, to ya kai kana karɓar salary, wance yana karɓar salary, salarin nan da ake karɓa kwana nawa take yi?
Lallai dai kam.
Yau abin da ake baka na wannan ko 15,000 ɗin da ake buƙata ake bayarwa, ma'aikatan gidan wuta sun kawo maka bil na 20,000 misali, a kana talaka, suna jira ka ba su kuɗin da aka baka ne, ba a baka ruwan sha ba. Kullum misali sai ka sayi ruwa, aƙalla za ka sayi ruwa na sama da ₦1,000, banda cefane, banda abin hawa da zaka je. To kalubalen suna da yawa. So abin da ya kamata mu yi shine da ya kamata mu zauna a sake nazari. Mun an cire subsidy, an fita daga wata matsala, an tsunduma cikin matsaloli. Sai a duba a cikin matsalolin nan ina ne, ta ina ne za mu iya kawo mutane sauƙi. Yanzu misali kamar abin da nake gaya ka yanzu, in kai ko a Abuja nan misali, ai akwai inda ake sayan ruwa.
Akwai, ƙwarai da gaske.
Akwai inda ruwa baya zuwa ta kan hanyar wannan, sai ka nemi mai kuskus ya kai ma ruwa. To a Abuja kenan. In maka ta mahaukaci, duk Najeriya jihohi 36, babu state capital da ba a sayan ruwa.
Karewa ma kenan.
Karewa. Ina ga in na faɗi haka watakila kaman ban yi ƙarya ba.
Lallai dai.
Tunda da ya gade Abujar ita kanta.
Kwarai da gaske.
To misali in mun mai da hankali a ɗauke wa mutane misali larurar kawai sayan ruwa birni da ƙauye, ai da an samu sauƙi ko? Ko da za a biya wani ɗan kuɗi, ai kamar da akin da ake samun ruwa a Abuja, ai ana biyan kuɗin da bai taka kara karya ba.
Ba kaɗan ba.
Ai da daɗi ka samu ruwan awa 24, ruwa tsaftatacce, ruwa tatacce, sannan kuma abin da kake biya a wata misali bai taka kara karya ba. Amma kana Yola ko kana Bauchi ko kana Gombe ko kana Potiskum misali, kana sayan ruwa kawai, ruwan da za ka yi amfani da shi a gidanka, a ci abinci, a yi wanka, a yi kaza, sai ka sayi ruwan da bai gaza ₦1,000 ba. A wata za ka sayi ruwan 30,000. Sannan gwamnati misali in ka yi rabo an baka 15, domin kuɗin nan ba kowa ne ke samu ba.
Kwarai da gaske.
To in kai ma'aikaci ne, ka cire 30 kuɗin ruwa, wuta aƙalla komin lalacewa za ka yi amfani da wuta ya kai na ₦20,000 a wata.
50 ya tafi.
50 ya tafi. Sannan abin da za ka hau abin hawa ka je inda za ka je aikin, aƙalla in ka haɗa wa'annan babu sayan abinci a ciki a wannan ɗawainiya kawai 100,000 ta tafi.
Ba larurar asibiti. Ba batun maganar makaranta.
To salarin ka nawa? To ya kamata wayannan abubuwa sai an zauna an sake tsari, a dubi menene abin da ya kamata za a iya dagewa a samar da shi yadda rayuwan zai zama wa mutane da sauƙi. Yanzu misali kamar Abuja nan da kake gani, ai gashi kowanne ma'aikaci daga ko ina kake, kowa yana shan wahalan zuwa wajen aiki.
Ba kaɗan ba.
To kuma wannan birni sabon birni ne na zamani, kuma yanzu a ƙasashen da aka ci gaba kowa da jirgin ƙasa yake amfani. To mu ina jirgin ƙasan? Kuma wani tunani ake yi a kansa? Ɗan abin da ake da shi na jirgin ƙasan bai taka kara ya karya ba, bai zagaye gari duka ba. Yanzu kamar yadda aka yi hanyar jirgi, aka yi jirgi Kaduna misali zuwa Zuwa Abuja.
Abuja.
Ya kamata a ce misali daga Mina zuwa Abuja a ce akwai jirgin nan. Ya kamata a ce daga Kogi, menene capital nasu?
Kwarai da Na'am.
Lokoja.
Lokoja. A ce misali daga Lokoja zuwa cikin Abuja nan, a ce za ka shigo jirgi ka zo.
Ga Nasarawa.
Ga Nasarawa misali, a ce idan duka akwai Mahaɗa, a minti 15 ko minti 20 ko ya yawa minti 30 zaka shigo misali Abuja.
mahaɗa.
Wallahi da dama ma'aikata za su ajiye motocinsu. Kaga a maimakon wahala da suke sha na mayi da tuƙi da ma ita kanta kwaltan, yawan amfani da ita zai ragu, kaga mutuwanta ma zai sauƙi.
Da ma zaman gidajen birnin tarayya za su koma jihohinsu zama rayuwarsu.
Da Duk mutane, misali idan zaka kawo jirgi a ce daga Mina, ai wani a maimakon ya biya kuɗin haya 5 miliyan ko miliyan 7, sai ya tafi Mina ya je kama gidan.
Ya je ya gina gidansa ma a can.
Ya je gina gidansa da wannan kuɗi.
Ƙwarai da gaske.
Ya rinka gangarowa. Wani zai tafi misali a ce A ce Lokoja ya je ya gina gida.
Lokoja.
Wani zai tafi nan Abaji. Ka san cewa akwai train station daga Abaji wanda zai shigo gari.
Ƙwarai da gaske.
Gwagwalada misali, duka a minti 15 za ka shigo, ko misali a ce a ɗan kuɗi kalila, a ce kuɗin da bai wuce naira 500 ba, zuwa naira 500 koma naira 500, naira dubu ɗaya A wata watakila naira 20,000 da kaɗan.
Naira dubu ɗaya.
Kaga ai ya fi misali sayan mai a mota.
Ba kaɗan ba.
Tun da mota taka ita yau da gobe ita ma mutuwa za ta yi, taya mutuwa zai yi, stress ko wahala na tuƙi daga can zuwa nan duka zai shafi lafiyarka. To kaga misali in aka ɗauke maka irin wannan ɗin, sai ka shigo jirgi minti 15, ba ruwanka da kwana, ba gangara, ba ruwanka da wani zaka kaɗe wani, kana zaune ana tuka ka, ka iso jib, ka sauka, ka shiga ofis, wancan ya zo ya shiga ofis. To iri-iren waɗannan abubuwa su ne wadda za a duba a ga cewa ya kamata a kawo sauƙi wa ɗan Najeriya na gabaki ɗaya. In ka ce zaɓe za ka yi, wane wane wane, muna da yawa, kuma wa za ka zaɓa, waye za ka bari, waye wahalar bata shafe shi ba? Waye wahalar bata shafe shi ba?
Ƙwarai da gaske.
Amma dai ta fi muni a wajen dattijo wadda bayi da aikin yi, dattijo ko wadda bayi da aikin yi. To amma a wajen tsare-tsare yadda ake fitar da sunayen mutane wanda suke amfanuwa da irin wannan tsare-tsaren, ai kaga ba wani dogon tantancewa ake ba. Kawai mai rabo ko mai dan uwa a lokacin da ake abin shi ake saka sunansa. Wani zubin ma ba wanda ya cancanta a sa sunansa shi ake saka sunan a ciki ba.
Ƙwarai da gaske.
To gaskiya dole sai an koma baya. Yawwa, gwamnati tana da alkawari ne tsakaninta da 'yan ƙasa, kuma duk abin da gwamnati za ta yi domin 'yan ƙasa su ji daɗi ne. To kaga ya kamata in gwamnati ta gama gyare-gyare, misali a duba yaya za a yi kuɗin wuta ya sauka, yaya za a yi a samu ruwa a cikin sauƙi, kowa ya samu ruwan nan kuma a cikin sauƙi. Mu kanmu, mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, mu yadda a bamu ruwan, mu yadda za mu biya, domin mu ma muna da namu matsalolin. Kowa yana son abu kyauta ne, kuma a duniya ba abin da ake ba da abu, ba inda ake ba da komai da komai kyauta. Sai dai a kawo maka shi misali a cikin sauƙi. Yanzu idan za a kawo maka ruwa, a ce 24 awa, awa 24 akwai ruwa ko a anguwarku ko a gidanka, a ce akwai, sannan kuma a ce a wata kawai ana a ce naira 3,000 za ka biya ko naira 4,000 ko ma naira 5,000, in ka kwatanta da ruwan da kake saya naira 1,000 kullum.
Da wahalan samun ruwa.
Da wahalan samu, ai kaga ka samu sauƙi. To ya kamata akwai haɗin, a samu haɗin kai tsakanin, a samu fahimta tsakanin 'yan ƙasa da kuma mahukunta ko da gwamnati.
Ba kaɗan ba.
Mu gane cewa ba komai ne za a yi mana shi kyauta ba, ita kuma gwamnati ta gane cewa ba komai ne za a yi shi na sayarwa ba. Dole a kawa 'yan ƙasa sauƙi. Idan 'yan ƙasa suka shiga matsatsi, kowa ya rasa yadda zai yi, to ƙasar ba za ta zaunu ba, ba wanda zai ji daɗin ta. Yanzu kana ga abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, ai kaga inda ana ɗaukan bayanai ko lissafi na aikin ta'addanci ko aikin asha a cikin ƙasa, da za ka samu alƙaluma za su nuna maka yanzu sace-sace suna ƙaruwa.
Kwarai da gaske.
Me yasa suke ƙaruwan nan? Because ɗan Najeriya ya shiga wani yanayi da wanda zai baka abinci ka ci ko ya ciyar da mutum 10 fi sabilillahi, yanzu shi ma da ƙyar ke iya ciyar da kansa.
Subhanallah.
Eh? Da kana da naira 200 ko 300 ya ishe ka ka ci abinci, amma yau an wayi gari a naira 1,000 ba za ta ciyar da kai Indomi ba. Kuma shi ciki sai an bashi, kuma bayi da haƙuri, kuma kai baka da aikin yi, baka da wata sana'a, to ko babu kuɗi ya ba za ka saci kayan wani ba.
Subhanallah.
To kaga waɗannan abubuwa sun haifar da matsalolin da ya kamata A zauna a sake lissafi.
Na a to honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Kafin nan mu je mu ga hutu rabin lokaci, a cikin wannan mulki na shekara 2 na shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, akwai wasu manya-manyan kudurori. Daga farko irin alkawarin da ya na samar wasu ƙananan hukumomi cin gashin kansu, wanda aka yi ta kai ruwa rana da su da gwamnoni, wanda hayo har gobe shiru kake ji, duk da ma dai kotun kolin Najeriya ta tabbatar da bai wasu ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Ina gizo ke saka, ina kwana?
To, ni ban san ina gizon yake ba ma, ban san lantana in san a ina yake saƙa. Maganan gaskiya dai shine a su ƙananan hukumomi da rigimar da suka shiga, tsarin mulki ko constitution na 1999 shi ya haifar da rigimar da ake ciki. Kuma da can baya ai akwai akan ƙananan hukumomin muka fito a yi native authority.
Kwarai da gaske.
Har aka zo 76, aka zo aka yi ƙananan hukumomi, aka zo lokacin Babangida aka yi da su reform wadda aka kawo canje-canje, aka zo aka saka ma tsari, aka saka ƙananan hukumomin a cikin tsarin mulki na Najeriya wadda da baya ciki. An sa su ne domin a tabbatar da zamansu a matsayin gwamnati mai zaman kanta. Domin an san demokuraɗiyya za a shiga, an san kuma 'yan siyasanmu mafi akasari ba su da hankali. Domin a duk mutumin da ya zo takarar gwamna misali, kuka ƙi zaɓensa, in ya ga dama bayan zaɓen sai ce ya ɗauke headquarter daga garin ku ya mai da shi wani gari.
Na ƙaramar hukuma.
Na ƙaramar hukuma. To kaga za a yi ta samun matsaloli, za a yi ta samun canje-canje. To domin haka shi sa aka saka su a cikin tsarin mulki. Amma tsarin mulkin nan kuma ya kawo akan cewa akwai joint account wanda duka suna da wata lalita ko wani aljihu wanda duka kuɗin su za a sa shi a wajen. Wannan shi ya ba wa gwamnoni iko akan kuɗin ƙananan hukumomi. Sannan kuma wani ɓangare na constitution ya ce majalisar jiha ita za ta tsara da yadda ƙananan hukumomi za su yi aiki. To haka kuma kasafin kuɗinsu ma majalisar jiha take duba shi. To kaga wannan ya tabbatar maka da cewa ƙananan hukumomi ba su da cikakken 'yanci yadda ya kamata. A su gwamnonin ana ce su kawo bajet ɗinsu Majalisar ƙasa ta duba ne?
majalisar ƙasa. A'a.
Ai kaga suna zaman kansu.
Kwarai da gaske.
Su suke dokokinsu, suke bajet ɗinsu, suke sarrafa kuɗaɗensu. Ba wanda ya ce su kawo Abuja. Su ma a Abuja ba wanda ya ce a kawo ko ina banda a kawo majalisa, domin su wakilan jama'a ne.
Kwarai da gaske.
To da asali in akan tsari ake tafiya, ya kamata a ce ƙananan hukumomin su ma kansu nasu su za su duba budget ɗinsu su yi approving nasa. To kaga asali cikakken 'yancin da ya kamata su samu ba su same shi ba.
Na'am. An baro shi tun a baya.
An baro shi tun a baya, amma su waɗanda suka yi wannan tsarin mulki na 1999 kamar yadda ake wannan ɗinsa, yadda aka gyara shi ko as amended kamar yadda ake faɗa a turanci, kaga sun yi ne da tunanin cewa su ƙananan hukumomi suna ƙarƙashin jihohi ne. So lokacin da aka yi tarayya, tarayya tsakanin jihohi ne da
Ta gwamnatin tarayya.
Da gwamnatin tarayya, ba da ƙananan hukumomi ba. Shi sa sai aka ɗan daƙile musu 'yancinsu. To an tafi kotu, shi Attorney General na ƙasa ya kai ƙara kotun ƙoli, ta duba ta ce ƙananan hukumomi a ba su 'yancinsu, a ba su kuɗaɗensu. Wadda hakan ya tanadi ya kamata sai an yi wani gyara a cikin constitution. Kuma kullun gyaran nan dama ana yi, amma in an kai majalisun jiha, gwamnoni sai su take. Kaga yanzu shi shugaban ƙasa ya zo da kyakkyawan niyya na a bar ƙananan hukumomin nan Su ci gashin kansu.
su ci gashin kansu.
Su suke tsugune akan ɗan wani yanki, sun fi kowa sanin damuwan wajensu.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda yanzu misali daga Abuja a ce shugaban ƙasa ne zai yi tunani ya maka aiki, misali a ce a Dasa ko a Mai Ƙaho, kaga bai san Mai Ƙaho ba, bai san Dasa ba, amma sai aka yanke sai aka ce wani gwamna. Ai kaga dai daga Gombe misali zuwa Dasa zuwa Mai Ƙaho, kaga ai gwamna ya san wannan waje. In a Adamawa kake misali, daga Yola zuwa Damsa ko Numan ko zuwa Ganye, kaga duk ka san wannan matsalolin.
Kwarai da gaske.
In an bari a ce daga nan za a rinka yi, aikin ba zai yi yadda ya kamata ba. Shi sa aka Rarraba aiki. To haka kuma a ƙananan hukumomin, shi aiki shi ma an sake rage wa gwamna aiki, ka yi manya-manyan ayyuka. Wayannan ƙananan ayyuka ka bar ƙananan hukumomi su yi aikin da ya dace, ɗan kwalbati, rijiya, wadda da lokacin da muke ciyamomi duk mun yi wannan. Hatta wuta, wannan ƙananan hukumomi sun ja inda ake buƙata, sun sai transformer, sun ja wuta a inda ake buƙata. Ka gane? To ribar shi ne idan aka bar ƙananan hukumomin nan da hankalinsu, aka bar su da dukiyarsu, kuma aka samu ingantattun mutane, to a gaskiya za a samu ci gaba a cikin hanzari, kuma za a biya wa mutane bukatunsu fiye da inda a ce fiye da kuɗaɗen suna hannun gwamnatin jiha. To amma kaga shugaban ƙasa yana da wannan tunanin a matsayinsa na tsohon ɗan demokuraɗiyya ko ɗan fafutuka, yana da tunanin cewa ya kamata a 'yanta ƙananan hukumomin nan, a ba su dama domin mutanenmu na karkara su rinka lasa roman demokuraɗiyyar nan.
Kwarai da gaske.
A ina tun lokacin da muke ciyamomi, ai akwai mutane 'yan jam'iyya. Yanzu me yasa kake ga komai ya koma kowane abu a ce maka gwamna, kowane abu a ce maka gwamna? Domin komai ya tare akan teburin gwamna. In gwamna baya nan kuma aiki ya tsaya. Kuma gwamnonin nan ba su zauna ba, tunda ba gwamnan da zai maka wata 2
cikakke ba tare da ya bar jiharsa ba.
Ba tare da ya bar jiharsa ba. To amma in a ce misali ƙananan hukumomin suna nan, suna da kuɗinsu, suna aikinsu yadda ya dace, ai hatta siyasar ma za su fi taimakawa siyasar, domin ciyaman na local government ya san waye da waye suka sha wahala a kowane ward, a kowane abu kaza. So in ka tashi kwangilar ma, a baiwa ne, a baiwa ne, a baiwa ne. Ai mun san matsalan wancan ward din, yar kwalbati suke nema, an yi musu. Mun san matsalan wancan wajen, borehole suke nema, an tona musu. Zaka ga jama'a za su fi samun roman demokuraɗiyya da wuri-wuri akan a ce kullum sai abin da gwamnatin jiha ta yi. To amma a ina gizo take saƙa, kamar yadda ka faɗa? To ni ban san a ina gizon yake ba gaskiya. So ban san a ina gizon yake ba. To tsakani da Allah akwai matsala. Kuma in an yi wasa, wai abin da Hausawa suke cewa wai menene, shiru mala ya ciruwa ko? To in an yi wasa, ƙarshen ta da haka abin zai shafe, maganan ya susuce, ya lalace.
Ba tare da an aiwatar ba.
Wannan dama da aka samu ya zamanto ba a yi shi ba, domin a gaskiya gwamnonin Najeriya suna da ƙarfi sosai, kuma suna iya karkata akalan shugaban ƙasa, kowane shugaban ƙasa, tunda dai kaga Obasanjo kusan dai shine shugaba a mafi ƙarfi wanda ya nuna ƙarfin hali, amma kaga ai sun murɗe hannunsa.
Gaskiya ne.
Ai demokuraɗiyya ce, ba kullum za ka samu abin da kake so ba.
Ƙwarai da Kake so ba.
Dole in an ciza ana hurawa. To shi ma shugaban ƙasa ya zo sun yi a shi Osinbajo ya zo ga abin da ya yi muhimmi na kawowa ci gaba. To amma fa in an yi wasa da ƙyar wannan abun zai yiwu kamar yadda kake, domin lokacin da aka ba da hukuncin da tsare-tsare da cewa ƙananan hukumomi su kawo akawun ɗinsu a fara tura musu kuɗi kai tsaye, to ni dai ban sani ba tun da bana cikin tsarin, amma dai ban yi zaton sun fara karɓan kuɗin nan ba.
To Lalle kan
Kuma na san da walakin goro a miya ko da lauje a cikin naɗi tun da ka ji shiru.
Da to muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ga da lokaci za mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma za mu daura. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda tattaunawa da ke kasancewa tare da Honorable Kabir Usman Kukan Daka. A yanzu za mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗaura gami da ba ku dama ku shigo cikin shirin idan akwai lokaci. A dukan sai mu ce kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsi Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a ta.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je yadda tattauna take kasance tare da Honorable Kabir Usman Kukan Daka. A yanzu kuwa wato za mu daura a inda muka tsaya. Honorable, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, a yau ne a yan wato manyan jaridun ƙasar nan suka waye gari da cewar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tura wato neman izinin wato ita majalisar ƙasa ta sahale masa wajen ciyo bashin naira wato akalla dai jimillan kuɗin sun kama kusan tiriliyan 39. 'Yan Najeriya da yawa wasu sukan jiyo ana ce a ce an ciyo bashin kaza, an biya kaza. Sau da dama wasu mu kaman basu da ilimin ma sanin bashin, sun ɗauka ko irin bashi na tsakanin abokinka da ɗan uwanka, a bani bashin 10,000 in baka ba a zan da shi rana kaza. Shin ya abun yake? Ya za ka ilmantar da mutane akan wannan bashi?
To, shi batun maganan bashi da kake gani a gwamnatance ko ma a ƙashin kanka, bashi abu mai kyau ne kuma abu mara kyau ne. Ya dogara da yaya kai amfani da bashin da ka karɓa. Yanzu idan kana ma'aikaci sai ka karɓi bashi, baka da gida, sai ka karɓi bashi na miliyan 10, sai ka sayi gida. Ko ka karɓi bashi daidai da ƙarfin salarinka, misali miliyan 2 ko miliyan 3, aka nuna maka wani fegi, sai ka sayi fegi. A hankali kana gina shi, kafin ritaya ko a cikin shekaru 10 za ka samu ɗan inda za ka tsuguna ka ce naka ne. Wannan miliyan 2 ka yi asaranta?
Ba kai ba.
Ba kai asaranta ba, ka ci riba. In ba wannan bashin ka karɓa ba, ran da miliyan 2 za ta zo maka a dunkule ka sai fegin.
Zai wahala.
To kaga bashi ya maka amfani. Amma misali idan ka karɓi miliyan 2 na shekara 3 ko shekara 4 za ka biya, sai ka sayi talabijin, sai ka sayi na'urar sanyaya ɗaki, ka sayi kafet ka saka, bayan shekara ɗaya biyu ina suke?
AC,
Ka ci riba?
Babu.
Baka ci riba ba, domin ba za su baka shekaru 20 ko 30 ba. Amma idan ka sayi fegin miliyan 2, kai gini a kayi, iya rai da mutuwa har ka mutu 'ya'yanka su gada, baka ci riba ba?
An ci riba.
To sabili da haka shi bashi yana da amfani Ta wani waje, ta wani waje bai da amfani.
ta wani waje.
Ya dogara da yanda aka yi amfani da shi wannan bashi. Sannan ni a matsayina da na san gwamnati daidai gwargwado, kuma na karanta ta a ilmance, misali na ɗan san wani abu kaɗan akan basussukan nan. Idan misali duk duniya ba ƙasar da ba abin ta bashi.
Ta ƙasan kamar aka haka take rayuwa.
Amerika ita ce ƙasa wadda tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki, kuma ita tafi kowa bashi. Duk da an ce ita bashinta ba biya take yi ba, tunda a dala ne kawai buga su kawai take tana biya, tana wannan. Mu kuma tunda ba a naira ake cin bashin ba, a dala ake cin bashin, to idan mun ciwo sai mun yi abin da za mu samu dalar nan kafin nan mu biya wayanda muka ci bashin su. To akwai matsala a nan. Kuma bashin nan da ruwa. Kuma ana ba da shi ne wani zubin da gangan da niyya ake biyo ƙasashe masu tasowa, kamar yadda ake jefa mana matsaloli na ta'addanci a ƙasashenmu. Haka ake jefa mana bashin nan da gangan. Ka ci, ka ci, ka ci, ka ci bashi iyakacin wuya, ka zo ba za ka iya biya ba.
Subhana.
Sannan masu bashin nan dama suna aiki da turawa nan, sai a zo a zauna a ce to ka sadaukar da ƙasarka, ga yadda za a yi, ga abin da za a tsara, ga yadda za ka biya bashi, kuma abu kaza ba za ka yi ba, abu kaza ba za ka yi ba, abu kaza ba za a yi ba. An yi haka domin a daƙile ƙasarka daga tasowa domin ta ci gaba.
Subhana.
In ba haka ba wani abun ai sai ka ɗauka cewa mutanenmu kamar su dabaru ake musu ko rufa ido ake musu. Yaya kana gani ga abin da za a yi na inganta tattalin arziki, sannan baka inganta tattalin arzikin nan ba, baka zuba jari a wajen nan ba, ka tafi kana nemowa bashi, bashin nan zai yi kullum a ta karɓa ne? Kuma me yasa bashi? Abin da ya kamata, ni ban ƙi misali gwamnati ta ci bashi ba. Ai ko can baya an yi kukan cewa gwamnatin Buhari ta ci bashi mai yawa. Lokacin da aka ci wancan bashin, in ba na manta ba, basussukan nan duk bashin da aka karɓa an ayyana aikin da za a yi da shi. Yanzu abin tambaya shine kuɗaɗen da aka karɓa ɗin sai a bi a ga ayyukan da aka ce an yi ɗin za a yi da su ɗin an yi, sai a yi evaluation a gani. Misali yanzu idan ka ɗauki hanya daga nan Abuja zuwa Lokoja, ai hanya ce wadda aka yi ta misali a ƙarƙashin bashi na Sukuk. Ai za ka ga ko ina da ko ina za ka ga Sukuk a hanyoyin nan.
Kwarai da gaske.
Har zuwa Bauchi ba za ka gani. Ka gani, ba na wancan bashi da aka yi raising a ƙarƙashin Sukuk bond ɗin nan su ne aka saka, ba asalin kuɗi ne daga aljihun gwamnatin tarayya ba. Haka ayyuka irin na aikin hanyar jirgi da ake yi na railways, kusan su ma duka a cikin irin wayannan basussukan ne aka ɗauko su. Shi sa kake ga aikin railways ɗin yana tafiya, kamar wanda ake na Kano zuwa Maradi, wanda aka yi a Abuja Kaduna da sauran dai ayyukan hanyoyi da ake ta yi. To misali babu laifi gwamnati ta ci bashi, amma a ci bashi a sace ko a ɗauko bashi ba a ayyana abin da za a yi da su ba, kuɗin su zo ƙattin banza su kwashe kuɗin, shine abin da ake gudu. Ya kamata lalle hakika ni na yi maraba, ba ni da damuwa, kamar abin da nake gaya maka a matsayina na wadda na san ilimi na public administration, ba ni da Duk ma wanda ya hau shugabanci, ko gwamna ko ciyaman na local government ko shugaban kasa, da ya ce ba zai ci bashi ba ma ya yi wauta. Asali ma tukunna, idan ka duba menene dalilin da ya sa ake yin banki, ai ana kafa banki ne domin an san al'ummar ƙasa, Allah ya albarkaci mutane da dukiya, mai naira 10, mai naira 20,000, mai naira 50,000. Wani bai buƙatar 10,000 sai kashe ta yanzu, 2,000 yake buƙata, je ka ajiye takwas. Wani yana da 50,000, bai buƙatar su duka, je ka ajiye 40, ya amfani da 10. Wani yana da miliyan 1,000, miliyan 1,000 nan ta ina zai ajiye ta a gidansa? Kaga ai ba za su ajiyu ba, ko ba za su kasu ba. To shikenan, ajiye su. Idan aka yi mobilizing resources, an tara kuɗaɗen nan bankunan nan, ana juya shi, juya shi nan da shi ake biyan ma'aikata. Ana nema ina mai cin bashi wadda za a yi wani abu da zai amfani ƙasa, ka zo ka karɓi bashi, sannan za ka ba mu ɗan wani ruwa, domin kuɗin waɗansu ne aka baka.
Kwarai da gaske.
Ka amfana da su, kuma za ka ɗan kawo wani kuɗi, mu ma da muke aiki mu samu abin da za mu biya ma'aikatanmu da sauransu da sauransu. So kaga cin bashi a gwamnatance halal ne, amma me za a yi da shi shine abin tambaya. So idan misali kuɗin nan za a karɓo su yau, misali a ce za a karɓo kuɗin nan, kamar yadda nake faɗa ɗazu, kullum ina faɗa, watakila ko don ni ɗan arewa ne, watakila ko don ina son Najeriya. Misali an ɗauko kuɗin nan, a ce biliyon kaza za mu sa ta a kamfanin Ajaokuta, muna so kafin 2030 muna so Ajaokuta ya kama aiki gadan-gadan kamar yadda aka tsara shi. A ɗauko wani ɓangaren kuɗin nan a saka shi a cikin man Kolmani, a ce kafin lokaci kaza muna so a fara fitar da mai daga wannan waje. A ɗauko wani kuɗi a ce man Kogi shi ma an saka shi, a ce man kogin nan shi ma a ce an fara fitar da shi, da duk ima inda wani abun tattalin, a saka shi kuɗin nan a cikin ma'adanai na ƙasa. Idan aka saka shi yanzu, misali akwai ƙasashen da suke amfanuwa da gold ɗin da yake ƙasarsu, amma mu ba mu da cikakken kamfani na saya da sarrafawa.
na sarrafa
Ya kamata a ce irin gold ɗin da yake Najeriya, ya kamata a ce kamar yadda ake zuba kuɗi a batun maganan haƙo mai, Man fetur, ya kamata a ce an zuba kuɗi mai yawa a wajen haƙo gwalagwalai a ƙasar nan da ma'adanan ƙasa, kuma ya zamanto cewa an kafa kamfanoni wanda za su taimaka wajen sarrafa wayannan ma'adanan ƙasa.
fetur.
To idan misali wayannan abubuwan duka muna ɗaukan su muna kai su ƙasashen waje, ai shine za su ba mu kuɗin musayan da ake buƙata ko? Kuma shine zai haifar wa ƙasar da ƙaruwar tattalin arziki. To dole fa ni a tunanina sai mun koma baya. Ni ina kira da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Asiwaju a koma baya, irin abin da su Obasanjo suka ɗora Najeriya a kai a 1999 na cewa kuma yaudara ne na Turawan waje, sun zo suka yaudare mu da sunan demokuraɗiyya. Dama shi ta demokuraɗiyya dama kura ne a fatar rago, ƙarya ake yi, ba gaskiya ake ba, don cutar al'umma ake a cikinsa. An zo misali an same mu da kamfanoninmu suna aiki ko? Misali lokacin soja an kafa kamfanoni. A misali a Sabana muna da kamfanin shuga, a Gombe muna da kamfanin siminti, a Benue akwai kamfanin siminti, a Sokoto, a Zamfara akwai textile, Kaduna nan duka akwai textile, da Kano da sauransu, duka masana'antunmu suna aiki. Kamfanin matse tumatir gashi nan duka da a daɗin ko misali a jihar Gombe da makamantan wayannan abubuwa ne. Aka zo aka yi mana siddabaru da sunan demokradiyya, da sunan cewa gwamnati ba ta da wani harkan yin kasuwanci, 'yan kasuwa su suka fi dacewa su yi kasuwa. Muka kama kayayyakin nan, aka gwanjatar da su, aka sayar da su, wasu suka lalace, waɗansu kuma suna nan suna ta aiki, wanda suka saya suna cin moriyarsa ko. To yanzu misali ka dubi ƙasar China yadda take ci gaba. Kamfanoni a China kamfanoni ne na gwamnati, duk da akwai na 'yan kasuwa, amma fiye da kashi 70 na kamfanoni a China Na gwamnati ne.
na gwamnati.
Kuma yau China nan a ita ne misali na biyu a tattalin arziki. Kai, ni kama in ka bar ni ma zan ce ita ne na ɗaya. Amerika ma surutu ne kawai suke yi.
Domin yanzu yadda China suka tashi, a gaskiya abin ba na wasa ba ne. Kaga yanzu misali ga India ta taso ta buge Japan. Da America, China, Japan, Russia, Japan.
Japan.
Kaga yanzu misali India da yake suna da zuciya sun taso yanzu sun yi overtaking din Japan. Yanzu China, India ita ce na uku a ƙarfin tattalin arziki a duniya a yanzu. To me yasa mu Najeriya, irin albarkatun ƙasa da Allah ya mana na ma'adanai, albarkan abubuwa na noma, albarkan mutane masu ilimi, masu lafiya, masu ƙarfin jiki, ga mu da yawa, ga Afirka ta ishe mu kasuwa da sauransu da sauransu, yaushe ne za mu zauna ka cokam mu ɗauki tsarinmu na ci gaba mu ɗora shi akan karɓan bashi? Ai bashi kan yana da limit ɗin abin da za a baka. Kuma kowanne bashi aka baka da wani da lauje a cikinsa.
Kwarai da gaske.
Ba haka kawai za a baka wannan din ba, ana yi ne domin a yi ta karkata akalanka. Kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza.
Shigo shigo ba zurfi.
Wani zubin ma bashin za a baka, ba za a baka su ka saka su a inda zai maka amfani ba.
Na'am. Wannan haka yake.
To sabili da haka dole mu buɗe idanunmu, dole mu buɗe kwakwalenmu, dole mu kasance mu buɗe zukatanmu, mu zamanto masu son ƙasar nan. Ƙasar nan yadda ake hasashe yadda yawanmu zai kai wajen miliyan 300 a wajen 2050 ko nawa ake magana. To yanzu don Allah da Annabi ka duba irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashenmu. Ka duba dai kwanan nan, jiya nake gani akan social media yadda yara suka kashe DPO.
Kwarai da gaske.
Wannan abu ya ba da abin tausayi kuma ya ba da abin tunani. Idan misali har yara za su iya tashi su aikata irin wannan, in har za a kashe, ba ma a kashe wani ɗan sanda kai, ran kowa yana da muhimmanci. Ran ko ɗan iska ne a kashe ransa bai da rana. To amma misali har ta kai ga matsayin da yara da ƙwaya da rashin aikin yi da rashin tarbiyya mai kyau ya kai ga matsayin da za su iya tashi su kashe DPO, gobe wa za su kashe?
Lalle.
Gobe wa kasan za su kashe?
Gaskiya.
To wallahi yadda ƙasar nan muke, musamman mu a arewacin Najeriya da ake ta hayayyafan nan, idan ba a tsaya an yi tarbiyya ba, idan ba a tsaya an dage an ba da ingantaccen ilimi ba, yaran nan su za su tashi su haɗe kowa, su ƙona kowa, su hada kowa zaman lafiya. Already dai gashi ai ba a zaune lafiya ko?
Na'am, to lalle dai ka Allah da ya sauka. To a honorable, baya ga akwai lokacin da ya dan rage mana, bai wuce mana minti wato 10 ba. Bari mu kalli jihar ka ta Gombe. A gobe a 29 ga watan Mayu shi gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya yake cika shekara 6 akan karagar mulki. Me za ka iya cewa kai?
To alhamdulillahi, shi a cika shekara 6n Muhammadu Inuwa Yahaya a gwamnan jihar Gombe tamkar ka ce shekara 16 ne.
To me yasa?
Domin Allah ya albarkace shi, Allah ya albarkaci ayyukan da ake yi, Allah ya albarkace shi da tunani da hangen nesa, wadda ya kasance abubuwan da yake yi a jihar Gombe na ci gaba, gaskiya an samu hanzari, tamkar ka ce mutum ne wanda ya yi mulki shekara 16. So a jihar Gombe ba na zaton a kota ƙaramar hukuma da take da ƙorafi, domin ba inda ba a taɓa ba, ba inda ba a yi musu abin da ya dace ba, sai dai irin ɗan abin da ba za a rasa ba, wadda kuma dama haka gwamnati take, ka yi iya abin da za ka iya yi, ka bari wani abu wani kuma ya zo ci gaba da abin da ka bari. Amma na tabbatar misali yanzu idan ka je Balanga kaga irin aikin da aka yi a Balanga, ko ka zo Shangon kaga aikin da aka yi, ka zo Kaltungo kaga abin da aka yi, ka zo Akko kaga irin aikin da aka yi a Akko, ka tafi Funakaye kaga aikin da aka yi, ka tafi Deba, ka tafi Kwami, irin abubuwan da su duk in kaga irin aikin da mai girma gwamna yake yi, ai ba abin da za ka ce sai dai ka yi salati ka gode wa Ubangiji da Allah ya bamu mutum irinsa. Gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma mun yaba, mun jinjina Muhammadu Inuwa Yahaya. Kuma tsakani da Allah ni duk abin da yake yi bai bani mamaki ba. Tabbatun maganan akwai waɗanda da suke tunanin suna ga kaman ba zai iya yin waɗannan ayyuka ba. To a gaskiya ya ba su mamaki. Ni dai bai bani mamaki ba, domin ina zaton waɗannan alkhairi a tattare da shi. Ta inda ya bani mamaki, Ni abin da ya bani mamaki, ganin irin kuɗin da yake shiga wa jihar Gombe. Kusan Gombe ita ce tana cikin jihohi na baya-baya wanda suke samun 'yan kuɗi kalilan da Da ƙarancin kuɗin shiga daga gwamnatin tarayya.
Ƙarancin kuɗin shiga.
Amma kuma sai ya kasance ya fi jihohi da dama da suke gabansa samun kuɗi wajen ayyuka. To ni a nan ne ya bani mamaki. Kuma kullum in na zauna da shi nakan tambaye shi, "Excellency, ni kan wasu kuɗin ma ina kake samun su ne?" Domin in na yi lissafi, na ga irin ayyukan da ake da abin da yake shigowa, sai in ga aikin da ake yi ya fi kuɗin da yake shigowa wannan. Ya fi kuɗin da yake shigowa yawa.
Ma'ana an haɗa da 'yan wasu dabarbaru.
To kaga akwai dabarbaru, kuma wannan ya yi daidai da kalamin 'yan siyasa, wai wanda ya san hanya
Shine masanin hanya shine jagora.
masanin hanya Shi ake baiwa jagoranci. To lalle hakika Gombawa an ba wa masanin hanya, kuma lalle jagoranci ya yi kyau, kuma kowa ya gani a ƙasa, sai dai irin abin da ba za a rasa ba na demokuraɗiyya da adawa. Wannan kan kullum ko me ka yi, wani sai ya ce baka yi ba. Duk abin da ka yi sai wani ya ce baka yi ba. To alhamdulillahi, gaskiya wannan kan mu muna alfahari a matsayinmu na wayanda muka mara masa baya, a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, a matsayinmu na 'yan jihar Gombe. Mun gode wa Allah.
Na'am, to masha Allah.
Kuma fatanmu shine a yanda yake wannan aikin, a abin da ya sa a gaba, ni a tunanina, ko da shike muna cikin demokuraɗiyya ne, to fa gwamna ya saka idanu ya tabbatar da cewa ya kawo magaji wadda jama'a za su aminta da shi, ba kuma wai su aminta da shi ba, magajin da zai iya irin aikin da ya yi ko ya ninka abin da ya yi. Ya tsaya tsab da hankalinsa. Mu ko muna shirye, insha Allahu za mu goye baya, kuma Allah zai taimake mu, domin da niyya mai kyau, ba da niyya na bukatan kai muke yi ba. Muna bukatan wadda zai ninka abin da Inuwa zai yi, ko ya maimaita abin da Inuwa ya yi, ko ya ninka abin da Inuwa ya yi. Sabili da haka muna kira ga mai girma gwamna da ya tsaya ya kawo mana ɗan takarar da ya dace. Wannan ba tumasanci ba ne, because shugabanci yanzu misali muna maganan China. Me yasa China ta ci gaba? Ai shugabanci guda ɗaya ne, babu canji. Idan mutum ya zo yana da focus ko yana da hangen nesa, yana da vision, to akan hakan ƙasar za ta tafi. Amma yanzu idan an canja, wannan ya zo an canja, wannan ya zo an canja, abin da aka fara ba a kammala shi ba ya watse, wancan bai wannan, sai ka ga ba a je inda ake buƙata ba. So ita ma demokuraɗiyya da nata matsalan, rashin continuity, rashin ci gaba yana kawo matsala. Yanzu misali, inda a ce ana yin tazarce, ai da sai mu ce shi Inuwan ya yi tazarce. Yanzu don Allah da Annabi, kai yanzu misali irin aikin da shi ya a shekara 8, inda Inuwa ya samu shekara 8 ya ƙara, ya za ka ce Gombe za ta dawo?
Sai dai a ce Dubai ko?
Ya za ka ce? Kai ka faɗa da bakin ka, ni ba ni zan faɗa ba. Tsakani da Allah.
Na sai da ce a kwatanta ta birnin tarayya.
To ni in na faɗa za a ce son kai ne ko? To kai ka faɗa tun da kai ba san ka da shi ba.
To masha Allah, a honorable, kafin mu karkare shirin, bari mu baka wani dama cikin minti 2 zuwa 3. Idan aka ce ka zaɓi gwarzon shekara a cikin waɗannan shekaru 2 da aka yi, daga minista zuwa gwamna zuwa ɗan majalisa, su waye ne gwarazanka?
A tarayya ko a?
Eh, daga misali a jihohi ka zaɓi gwamna, a ministoci ka zaɓi minista ɗaya, sannan kuma a ministan dattawa ka zaɓi mutum ɗaya wanda ya zama gwarzo ne, ya cika gwarzo a cikin waɗannan shekaru 2, ya taka rawar gani.
To ni dai har ga Allah, na farko dai a batun maganan gwamnoni, domin na yau kowa adalci, ni dai ba zan ce kowa kowa ba. Ni dai gwarzona Inuwa Yahaya, shi ne gwarzona, domin shi na gani, an ce ruwan da ke ka shi ne ruwa. Yawwa, to shi kam a na ga abin da yau jihar Gombe, tsakani da Allah, a shekaru 2 nan ban je Adamawa ba, ban je Taraba ba, ban je Kano ba, ban je Kaduna ba.
Ka je Gombe, ka je Gombe.
Na je Gombe, na je Gombe kuma. So kaga duk idan na ce zan yi kiyasi in ce ga wadda ya fi, ni ban yi musu adalci ba. Amma kuma ba son rai, tsakani da Allah, a bisa abin da yake ƙasa, ni Inuwa shi ne gwarzona. Kuma wallahi inda bai yi ba zan ce wallahi bai yi ba. Yawwa, inda bai yi ba zan ce bai yi ba. Yawwa.
Kwarai da gaske. To a ministoci fa?
A ministocin tarayya, kaman wa ya fi?
Waye ne gwarzonka cikin irin ayyukan da kowane ministry kana bibiyan su? Wani minista ne fi ya zama gwarzo a wajenka a shekara 2 nan?
To gaskiya a ministoci ban yi nazari mai kyau ba in iya gane cewa wane ya fi wane, domin Kullum abu na ilimi a yi rinka yin hasashe ko a rinka dikake a ce wani ya fi kaza, son rai yakan shigo ciki. Amma inda a ce duka abubuwa ne wadda alƙaluma suna gabanka, ka duba, kai nazari, kai nazari, wani aikinsa ba za ka gan shi a idanu ba. Ba yin kwalta ne, ba gina gida ba ne, ba abu kaza ba ne, balle ka ce za ka gan shi.
Kwarai da gaske.
Kowa da irin aikinsa. Amma dai har ga Allah ni ina ga a ministan kiwon lafiya na ƙasa,
Na'am, Pate.
Pate, Professor Pate, ina ga a irin sauye-sauye da nake gani da irin abubuwan da ake kawowa canje-canje wajen tsarin kawowa a sauƙi wa mutane wajen kiwon lafiya, a gaskiya ni ya burge ni ko yana burge ni.
Na a cikin majalisar dattijai kana da gwarzo?
Sannan kuma in ka zo nan kamar shi minista na Abuja, Wike, kaga shi aiki ne na zahiri, shi ma na aikace-aikace ne, kana ganin irin abin da yi.
Kwarai da gaske.
Idan ka kwatanta da baya can, to dole ka bashi Ka bashi girmamawa, ko da yake tsarin yadda aka yi aiki a wancan lokaci daban da yadda aka yi tsari, amma dai mutum ko ya ƙi Allah ya san cewa Wike yana aiki a Federal Capital.
girmamawa. Kwarai da gaske.
Yawwa.
A honorable ko zai iya yana da gwarzo a
Kuma shi ministan sufuri na namu na Gombe, shi ma ba son kai ba. Sa'idu Alkali, tun da ya zama minista ban ga kaman ya zauna ba, ni ma ba na ganin sa. Yawwa, kullun yana nan China, ina ne ina ne, duk akan harkan hanyar aikin hanyar dogon nan, wadda kuma ana haskawa a kan social media, kana ga irin ƙoƙari da ake, kana ga irin aikace aikace da ake yi. To shi ma gaskiya Sa'idu shi ma an yaba masa. Da kuma ministan kuɗi, su ma suna nasu ƙoƙarin gaskiya.
Na'am, to masha Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske. Na san tun da 'yan majalisun da yawa, na san zai
So yan majalisun tarayya kowa ne a to yan majalisu kowa dai kana ganin sa, ka san ba kullum za ka ke ganin proceeding na majalisa din ba, so ba za ka iya gane waye mai ƙwazo ko waye mai, amma dai akwai kalilan masu ƙwazo.
kake kallon bibiyan ayyukansu.
Akwai waɗanda kuma suna zaune ne kawai, ba su san ma me suke yi a majalisar ba, ko ba su cancanci cewa suna majalisun nan ba. Amma kaddara ta riga ta kawo su, kuma demokradiyya ta kawo su, domin demokradiyya wani zubin akwai shirme a ciki.
Kwarai da gaske.
To akwai wakilan da gaskiya na san a mazaɓunsu ana ƙorafi, ana ciza yatsa, ana Allah wadai da wakilcinsu bai yi ba.
Kwarai da
Akwai wayanda kuma sun yi, amma mu abin da muke kira 'yan majalisun tarayya su gane, siyo Allah siyo annabi, su ne suke da wuƙa da nama akan gwamnati da shugaban ƙasa a Najeriya. Ya kamata su tsaya su riƙe amanan da talakawan Najeriya suka ba su, kuma ya kamata ya kasance cewa kowa ya cire hulan garinsu da ya ɗora a kansa, kowa ya ɗora hulan Najeriya. Ya kamata kawai ka manta da yankinka, kai wakili ne na yanki, eh, ba i ka kula da al'amuran yankinka ba, amma Najeriya ta zamanto ita ne first a zuciyanka. Mu yi wa Najeriya nan aiki kamar yadda ake faɗa, Najeriya nan tamu ne, ba mu da inda za mu je inda ya fi Najeriya. Duk inda ka je kai bakon haure ne ko kuma kai bako ne, za ka dawo ƙasar ku, ko baka dawo ba ma baka da yanci da kamar kana Najeriya.
To, masha Allah.
Mu tsaya mu tsayu mu gyara Najeriya, shine mafita a gare mu.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, nan zamu da sa'aya saboda hali na lokaci. Duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan makon, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. A huta gajiya. Suna na Abdul Fattah sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable Usman Kukan Daka, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe daga ƙasar Saudiya yake lura da shirin, sai kuma abokan aiki da shugaba da kuma waɗanda suka taya shirin zo muku na kyau fatan alkhairi ta da fatan zamu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.